Ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labari me ya faru aka kamo ki.
Yau wato ni dai kwanaki kusan 6 da suka wuce sai na kira wani Abba, sai nake ce mishi don Allah Abba, ina zan samu wacce za ta iya ajiye min yarinya na tsawon kwana 4 zan je anguwa. Sai ya ce min ba mata ba ta da ƙananan yara a gida, saboda yanzu idan na kai ta za ta zo tana kuka, amma akwai wata antina zan same ta mata magana, idan ta ce a kai ta sai a kai ta. So nan kwana 2 sai ya kira ni sai yake cewa an samu. Sai na ce to shikenan, sai muka tafi da ni da yarinyar sai na je na kai ta. To na kai ta, ni ba a zuman na kai ta ne wai dan in je in yi wani abu ba, na kai ta ne kawai dan in je in ɗauke ta a matsayin na je unguwa. To kwana 2 shiru ana nan, sai na koma gida sai ake cewa ina take, sai nake cewa ban ganta ba, sai aka kama neman ta, ni dai ban ce ga inda take ba, har na je da kaina na kai report gurin 'yan sanda. Kashe gari sai na kira mahaifinta sai nake cewa da shi ban ga Hafsa ba, ban ma kira shi na ce mishi wai kidnappers ɗinta aka yi ba. Sai daga baya bayan ya zo gidanmu sai nake cewa ai an kira ni, ko ba ma wai kiran na aka, an kira ni an ce ana neman 3 million. To an daga nan dai sai muka tafi can gurin hukuma, na je na shigar da report akan cewa an nemi kaza a gurinsa. To ina can gurin 'yan sandan a Madobi sai na karɓi wayan wani ɗan sanda, sai na tura mishi da lambar shi Abban, sai na ce da mijin nawa ya kira shi ya ce ya kawo masa yarsa. Iya abin da na sani ke.
Ke me yasa kika nemi wannan kuɗin a wurin mijinki? Me ya miki?
Gaskiya ba abin da ya mun, kuma na san ma shi ba wai kuɗi ne da shi ba da zai ce wai yana da kuɗin da zai ɗauka ya bani.
Wani zafi ne yasa kika haka?
Yaran suna hannuna sakamakon mun rabu da shi. Yaran suna hannuna tsawon wata 10, kuma ba wai damuwa da cinsu da shansu ba.
Akwai wata nadama da kike na wani abu da kika yi?
Eh, gaskiya na san na yi kuskure, tunda tun a lokacin ma da na tura masa namban na yi magana, tunda ni ba wai ɗabi'a na hakan ba ne. Amma sakamakon waɗannan abubuwan ya sa na fito na gaya masa ma na ce ya je ya ɗauki 'yarsa.
Kuɗin me zaki da shi?
Eh to ranka ya daɗe, ai ba ma zan kai har a yi hakan ba.
Me zaki da kuɗin da a ce an ba da miliyan 3?
Gaskiya to ban tsara wai wani abu da zan yi ba. Sai dai ko ma a ce dai da kuɗin ne sai dai in ce zan iya ci da yara.
Zafin kishi da ke ji zai ƙara aure shi yasa zaki
Ko ɗaya ranka ya daɗe, ai ba wai aure zai yi a yanzu ba, tunda dai a yanzu ma haka mun ya ce yana so na kuma ya mai da aure na tsakaninmu da ni da shi.
Sunana Kabiru Shehu.
To Malam Kabiru Shehu, me ya faru da kai?
To, ni dai ina wajen aiki matana ta kira ni ta ce ba ga 'yata ba. Misalin ƙarfe 8 na dare kenan on the second wannan watan.
Sai kuma ta ce ma me?
To, washe gari sai muka tafi ni da yayata muka je can garin inna take. To, muka dai ci gaba da nema yarinya a lokacin da aka bincika ba a same ta ba. To.
To ya aka yi maganar kuɗi da ta nema a gurin ka, me ya faru?
Eh to, maganar kuɗi da ta ce an kira ta an tambaya. To a lokacin gaskiya ba ni aka kira ba.
Nawa ta ce a bayar?
Eh, ta ce an ce a ba da miliyan 3 a lokacin.
Da ka gane cewa ita ce ta aikata wannan aka aika, ya ka ji a ranka?
Eh to, yallaɓai, ni tun da muke da ita bata taɓa yi min wani abu mai alaƙa da irin wannan abun ba. Kawai ni na ɗauka hakan kamar ƙaddara ce ta faɗa mata. Eh.
Wani zai ce kamar baka kula da 'yar shi yasa ita kuma da ya kai ta ga aikata wannan aika.
Ko ɗaya ba haka ba ne ba yallaɓai. Kuma da ake cewa mun rabu, dududu rabuwar mu ai bata fi kwana 28 ba, kuma ni na mai da auren ai.